Famastaqamu lakum fastaqimu lahum inna Allaha yuhibbul muttaqin. Lalle Ubangiji ta'ala yana ƙaunar masu takawa. Kaga wajen mu'amalanta kafirai Allah ke cewa ayi takawa, ma'ana kada ku cuci wani wanda ba musulmi ba kawai dan shi ba musulmi ba ne, cikin abin da Allah bai ba ku izini ba, kar ku yi wani abu game da shi, ku shiga haƙƙinsa. To ina ga dan uwanka musulmi? Ana maimaita takawa, an maimaita a can, an maimaita a nan gurin. A can aka ce illal ladina ahadtum minal mushrikin thumma lam yanqusukum shay'an wa lam yuzahiru alaykum ahadan fa atimmu ilaihim ahadahum ila muddatihim. Sai aka ce inna Allaha yuhibbul muttaqin. Anan ma aka ce famastaqamu lakum fastaqimu lahum, sai aka sake cewa inna Allaha yuhibbul muttaqin, dan a nuna muhimmancin takawa. Ashe ka'idoji na zaman tare, ka'idoji na a zauna lafiya da musulunci ya shimfiɗa, in sun gudana tsakaninka da wanda ba musulmi ba, min ba wato dole ne ka kiyaye masa. To ina ga musulmi dan uwanka? Min babu aula ka kiyaye wa dan uwanka musulmi wannan. In game da wanda ba musulmi ba an ce Allah na buƙatar ka yi takawa, ina game da dan uwanka musulmi? Min babu aula a ce ka yi takawa. Amma yau ina takawa a cikin mu'amaloli da dama daga cikin mu, ko a harkar kasuwa, ko a harkar siyasa, ko a harkar zaman tare, ko a harkar addini, ko a wata harka ta duniya? Ina ne, wane ne wanda bakinsa ke nuna maka takawa cikin duk abin da mutum ya ga dama zai fito da shi daga bakinsa ba tare da kiyaye Allah ya ce ai ko Allah bai ce ai ba? To Allah shi tsare.